Assalamu alaikum. Da kallo, a darasin muna algebra za mu koyi menene bracket. Bracket su ne waɗannan da muke gani, mun san su da cewa bracket ne. Bracket kuma is a multiplication sign. Shi ma wani alama ne na multiplication, ma'ana sau ko ruɓanyawa. Sai dai akan yi amfani da shi wurin lissafo abubuwa. Dukansu guda biyu ɗin ana iya amfani da wannan wurin lissafo abubuwa a bracket. Haka nan wannan, haka nan wannan, domin a nuna muhimmancin su sai a yi amfani da daga cikin waɗannan sai a killace su. Amma idan ka ga a maths an saka wani abu a cikin nan ko a nan, galibi wannan an saka number a bayansa, to ka san alaƙa da ke tsakanin number da ke waje da number da ke ciki shine multiplication. Wannan shi muka saba a makaranta muna kiransa bracket. Bracket dukkan su waɗannan bracket ne, amma kuma kowanne akwai sunan. Ka ce bracket, to dukkan sunan sun shiga ciki. Amma a cikinsu shi wannan shi muke kira braces, shine braces. Bahaushe sai ya ce ƙausi, to shi muke kira braces. Wannan shi kuma shine bracket. Mun fi amfani da wannan a algebra. Wannan kuma mun fi amfani da shi a matrices and determinant. Wannan muka fi amfani da wannan. Sannan sai curly bracket, muna amfani da shi a secondary level ne, set theory. Muka shiga abstract algebra, nan ma akwai mukan yi aiki da shi. So in dai mun ga number a waje da wani a ciki, alaƙar da ke tsakaninsu shine multiplication. Da kallo, kada ka manta kana tare da tashar Hausa Maths TV. In kana kallon mu ta YouTube, ka yi subscribing ka kuma yi share. Kana kallon mu ta Facebook, ka yi following ka kuma yi like, nan ma ka yi share. Mai kallo, mun gode.